Shi yayin da ake zaman makokin Shamsiyya, sai ga shi rikici yana shirin ɓallewa tsakanin Kilishi da kuma Raba Gardama, inda muka ga Kilishi tana cewa Raba Gardama, to wallahi sai dai duk abin da zai faru ya faru, amma dan in dai kaga Sumayya ta dawo gidan nan, to wallahi sai dai bana raye, amma wallahi kamar yadda Sumayya ta ga bayan Shamsiyya, to ni ma sai na ga bayanta. In alƙali bai yanke mata hukuncin kisa ba, to ni nan da kaina zan kashe ta. Hakan ya tayarwa da Raba Gardama hankali sosai ba kaɗan ba, inda yake cewa to duk abin da zaki ki Kilishi, in baki fasa ba, dan Allah in baki fasa ba. Kan yadda Kilishi ta ji Abba Raba Gardama yana faɗa mata wannan magana, Kilishi ta yi shiru ta yi tsam, abin yana ba ta mamaki. Kilishi ke cewa, wai yanzu Abba har ka kai ka dinga faɗa min waɗannan maganganun? Abba, har na yi lalacewar da za ka dinga faɗa min magana san ranka? Inda shi kuma Raba Gardama ya ce, eh Kilishi, kamar yadda baki kama mutuncinki ba, haka yanzu ni ma ba na ganin mutuncinki, kuma wallahi ki sani dole sai kin maimaita a gaban Allah wannan abu, kuma da sa hannunki a mutuwar Shamsiyya. Inda a gaban Kilishi ya yi yanke ya faɗi sosai ba kaɗan ba fa, kan yadda Kilishi ta ji Abba ya ce mata da sa hannunta a kisan Shamsiyya. Turƙa shi. Ku dai mai saurare ku ƙara gyara zama don jin abin da muka zo da shi. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon nan don jin abin da yake faruwa tsakanin Kilishi da kuma Abba Galadima, da ma abin da yake faruwa a cikin shirin Labari Na ɗin. Idan wannan ne farkon shigowarka, to ka daure ka danna subscribing, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shine zai bamu goyon bayan kawo su cikakkunnin muhimman rahotannin. Ku biyo mu a wannan channel ɗin tamu, za ku ji za mu fayyace muku abin da yake faruwa. Ana tsakiyar musayar yawu da Kilishi da kuma Raba Gardama, sai ga Jamila nan ta shigo don jin me yake faruwa. Ganin haka sai ya sa Jamila ta koma a guje zuwa falon da ake zaman makoki, inda Jamila ta sunkuya ta raɗa wa Hajiya cewa ga su Kilishi can da Abba suna ƙoƙarin kashe kansu. Hajiya nan ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, sai ga Hajiya nan don ganin me yake faruwa tsakanin Kilishi da Raba Gardama. Hajiya na zuwa sai ta ji Kilishi na cewa to wallahi sai ta ga bayan Sumayya, inda shi kuma Raba Gardama yake ce mata to Kilishi, ai daman ke jahila ce, ba ki da islamiyya, duk abin da zai yi sai dai yayi, amma wallahi sai na tsaya wa Sumayya, ko da kuɗina ko da iko ko da dukiyata, sai na ga Sumayya ta fito lafiya lau. Hajiya isowar ta ke da wuya sai ta ce to fa me yasa kuke haka? Ku bari mana a gama zaman makokin, sai ma duk abin da za ku sai ku yi, amma yanzu sai ku bar mu da abin da za a fita da shi ana faɗa. Zainab bata ce komai ba, inda Jamila kenan bayan su a tsaye. Nan dai Hajiya yake cewa Abba, Abba ka tashi ka fita zaman makoki, ke kuma Kilishi biyo ni mu je. Inda Abba yake ce mata shi fa ba zai iya fita ba, idan ma ya je wajen zaman makokin bai da wani amfani a wajen. Nan dai Hajiya bata ce mai komai ba, sai ta ce to Jamila zauna da shi domin ki ji abin da yake damun shi, ga duk ma abin da yake da buƙata ke ce za ki mai, kin ji ko? To sai an ji mu. Bayan Hajiya ta fita, Abba yana kwance nan da Jamila na tambaye shi, yaya Abba, wai menene yake faruwa ne ya Abba? Inda yake cewa Jamila ba ruwanki, ko ke dai ki shiru ki zuba mana ido. To mai saurare, kar ku sha'afa da jin labari, ku daure ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo su cikakkunnin rahoton nan. Mun gode ƙwarai da gaske.